To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuka saba, kuna kallon mu kuma kuna biyo mu, kuna samun hirarraki daban-daban da iyayen gidaje na 'yan damben nan. To yanzu dai gani ga Allah ya sa na yi wata babbar tsuntuwa. Na zo na ci karo da mai gidan Garkuwar Cindo mazaunin Ogere. Yau gashi na gan shi a jihar Kano. Allah ya kashi jihar Kano. Insha Allah rabi buɗe ɗan garin nan da aka yi ya samu ya duro jihar Kano. Shine Allah ya taimake ni na zo na same shi, wato Alhaji Gambo Sarbaɗe. Alhaji Gambo Sarbaɗe, wai tambayar da nake so in yi maka, an ce wai gwaninku ya je Ogere ya laɓe, yana jin tsoron dambe. Wai da gaske ne abin haka ne ko ba haka ba ne?
To, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da kai mu. Ka san ita rayuwa dukkan ɗan adam ba za ka hana shi faɗar albarkacin bakinsa ba.
Na'am.
Maganar a ce wai gwanina wai ya gudu ko ya zo nan Ogere ya laɓe. To ai wannan waƙa ce.
Na'am.
Kuma shi wannan yaro da kake gani, abinda zan fara yi muku dai magana ta farko, yanayi da Allah ya kawo mu na yanayin wannan annoba wacce ta shafi duniya, don ba za a ce Najeriya ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Wannan annoba ce ta mamaye, masifa ce Allah ya jarrabe mu wacce ta mamaye duniya.
Na'am.
Illa iyaka mai ta fatan addu'a, na farko dai mai ta istighfari.
Na'am.
Na biyu kuma mai ta addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari.
Amin.
To yanzu dai alhamdulillah, na farko Allah ya sa mun ga azumi lafiya.
Na'am. Na'am.
Mun sauke ibadunmu lafiya, sai dai fatan Allah ya karɓi ibadunmu.
To yanzu kana ganin cewar zaman da shi gwanin naku yayi Garkuwar Cindo a Ogere, kana ganin cewa gashi Allah nuna mana bayan sallah, kana ganin zai iya dawowa ya zo yi wasan dambe ko kuma ya haƙura da dambe ne ga baki ɗaya?
Wato ni sai ka bani wata 'yan budurwar dariya ma. So me dalilin da yasa kai mun tambaye cewa wai zai iya dawowa ko ba zai iya dawowa ba? Tambayar da zan ma kenan, tambaya cikin tambaya.
To ai tambayar da ne maka, saboda mu mun ga cewa tunda aka yi masa kisa a Katsina, ya tafi ya je aka ce mutane suna ta faɗa ya je ya laɓe a Ogere, ya fito ya ƙi ya fito ya zo ya dambe saboda kisan da aka yi masa. Shi yasa mun muke tambaya ku muke cewa to ya haƙura da damben ne ko kuma har yanzu dai yana da niyyar zai dawo ya ci gaba?
To alhamdulillah, shi na farko ma kisan da kake cewa an yi. Abinda zaka duba kai da kanka, kai wa kanka tambaya.
Na'am.
Shin wai waye wanda ya kisan nan?
Eh to.
Sannan kuma kafin yayi, wai dakon nawa ne a kansa?
To gaskiya ne.
Dakon nawa ne a kansa? Ai shi wannan yaro da kake gani shine ke gudu, sa maza gudun attabukai, ruwan da ke gudu baya sha. Wannan yaron ina gaya ma ba dan dai Allah ya kai mu sabuwar shekara. Yanzu dai mun ga azumi lafiya.
Na'am.
Fatan Allah ta'ala ya kai mu wannan ƙarshen wannan al'amari. Sabon lale ina gaya ma ko sabuwar dara ce za a zuba.
Na'am. To yanzu misali kamar kuma mutane da suke ta raɗe raɗin cewa sarauta da yake da ita, wai sarautar nan ba wai cikakken sarauta ce aka bashi ba, ba din Najeriya ba ne. Mutane suna ta surutu suna cewa wai sarauta da aka bashi iya ta Kano ce, kuma ku kuna cewa sarki ne ga baki na din Najeriya. To ya kake ganin maganganun da mutane suke faɗa a haka?
To ai ba za ka hana mai faɗe ya faɗa ba. Ai wannan abu kamar siyasa ne. Kowa gwaninsa ya sani. Ita kuma sarauta ba ƙarya ba ce. Domin ba fa kowa ba ne ba ma kai sarauta, bari in gaya ma. Ko da ta kashi ce, ta fi ƙarfin wasa. Wannan sarauta ta duniya 'yan damba ce. Duniya 'yan damba nake gaya maka.
To Alhaji Gambo, a wannan zaman da shi gwanin naku shi Garkocin da ya yi, aka ce ya je ya laɓe a Ogere. Kuma ba dan ba ake ba, amma ya je ya laɓe a Ogere. Kai wasu ma sun ce tallan karas yake, wasu tallan kaza yake, tallan kaza. Wai da gaske ne hakan ne tallan karas din yake ko kuma dai faɗa da dai ta mutane?
To ai ko da tallan wani abu yake dai, ai kaga ya gode wa Allah cewa sana'a ce.
Gaskiya ne.
Shi mai cewa yana tallan karas, ya rena sana'a karas ne? To saboda haka abin sannan shi mai ma yake yi. Ai ko da misali ko kwasar kashi yake, sana'a yake yi.
Saboda haka abin da nake so da kai, Malam Musbahu kake ko?
Na'am, Musbahu Kano, na'am.
Kawai mai fatan Allah ta'ala ya kai mu wannan lokacin, wannan hutu da ya zo, ya zo ya samu hutu ne. Abin da ya sa muka da shi nan garin.
Na'am.
Muna so domin ya samu ibada, ya zo ya ibada cikin nutsuwa.
Na'am.
Ya kuma samu kwanciyar hankali. Ka fahimta ko?
Eh.
Sannan kuma a sake sabon taku.
To yanzu dai wato kana ga Gaskiya ne.
Ka san takun mutum daban da na aljan. Yawwa, ka gane ko?
To yanzu Alhaji Gambo Sarbaɗe, yanzu dai kana ganin cewa Garkuwar Cindo yana dab da dawowa kan fagen fama kenan.
Insha Allah.
Kuma wannan dawowar da kake ganin hakan da kake tunanin zai dawo, kana ganin cewar in ya dawo damban zai dawo ko kuma haƙura zai yi? Dan a kwanakin bayan mun ji ya ce zai yi ritaya. To ritaya ta zo ne ko bata zo ba?
Ai ita duk abin da ka sani komai yana da lokaci.
Gaskiya ne.
Kuma idan maganar ritaya ne, ai ba za ta ɓuya ba.
Gaskiya ne.
Ai fashi barna aiki. Amma dai muna fatan shari'a, kuma komai daga babu wani abu da wamamme banda ikon Allah.
Gaskiya ne.
Eh, amma a jira lokaci.
Gaskiya ne.
Eh, a jira lokaci. Saboda haka albishir da zan yi wa masoya.
To.
Saboda haka na farko dai su taya mu addu'a, Allah ya sa a wanye wannan shekara lafiya.
Na'am.
Allah kuma ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Yau kuma su taya mu fatan shigowar, ka san ba saja takun ƙarshe.
Eh.
To wannan fitowar ina gaya ma sunanta ba saja takun ƙarshe.
To. Wato fitowar
Kuma sannan ko kuma a takaita maka, wannan fitowar na ma canja mata suna.
To.
Masu gudu su gudu.
To fitowar Garkuwar Cindon kenan.
Wannan fitowar Garkuwar Cindo.
To.
Ka gaya mata ni mai gidansa Ali Sarbaɗi.
To.
Sunan wannan takun Masu gudu su gudu.
Eh, na fitowarsa Masu gudu su gudu.
Yawwa.
To.
Duk yawwa. Kuma ina gaya maka ka sani takun mutum fa daban da na aljan.
To yanzu dai to Alhaji Dan Gambo Sarbaɗe, ni dai babban abin da nake so ka ƙara yi wa mutane bayani sosai a kai.
Na'am. Na'am.
Wai da suke ta raɗe raɗi, ko da ke dai a baya ka ce mutum ba za a hana shi faɗar abin da yake bakinsa ba.
Na'am.
Da mutane suke cewa wai tun da aka yi masa kisan nan bai ƙara yin damba ba, amma kuma an ce ya je ya yi damba a Kebbi ko so ɗaya ne, daga ya damba a Kebbi so ɗaya kuma ya zo ya gudu Ogere, amma da ya gudu Ogere an ce wai alaɓe yake kaza kaza baya damba. Mutane ni dai ana ta turo min da comment da surutu da waya ana cewa ka to, amma yanzu tunda Allah ya sa ni na yi karo da kai kuma na san ni mai gidan kai mai gidansa ne, ina da labarin ka tintin tintin a Ogere, har a waya na neme ka ina ta bugo ma waya kuma baka daga waya ta ba. Na so mu hira da kai a waya dan ya zamanto cewa mu hira da kai in sanarwa da jama'a cewa to yau ga mai gidan Garkuwar Cindo na Ogere wanda yake kusa da su suke zaune da shi a Ogere, dan in tabbatar da cewar wai maganar da mutane suke faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne. To amma kuma yanzu gashi dai. Na'am.
Kada ka ce na dan bari dan takaita maka.
To.
Da na san zamu yi wannan haɗuwar da kai.
To.
Da na farko sai ka zanta da Garkuwar Cindo.
Na'am.
Domin hankalin masoya ya kwanta.
Na'am.
Amma dai ai ka riga na ni ɗin nan na riga na wadatar da komai.
Na'am.
Kuma a jira lokaci.
Na'am.
Eh, abinda za a yi kenan. Saboda haka ni abinda albishir din da zan wa masoya, ina fatan alkhairi, Allah ya karɓi ibadunmu, kuma Allah ya sa wannan shekara da za mu shiga Allah ya sada mu da alkhairinsa, Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya.
To.
Amma ka gaya wa fa abokan taku masu gudu su gudu.
Sunan fitowar ku kenan.
Masu gudu su gudu.
To yanzu Alai Dan Gamba, a ƙarshe.
Na'am.
Magana da zan tambaye ka, me za ka iya gaya wa kuma magoya bayan ku wayanda za su ji wannan hirar da muka yi da kai har ta tsawon minti 9 zuwa 10 a wannan hirar da muka yi da kai, me za ka iya gaya magoya bayan ku akan fitowar Garkuwar Cindo da abin da za su yi muku?
Na'am. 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 To abu na farko dai mu ƙara yi wa Allah godiya, Garkuwar Cindo yana nan lafiya ƙalau.
Na'am.
Yawwa, sannan abu na biyu su ƙara taya mu addu'a.
Na'am.
Masoya.
Na'am.
Sannan na biyu su jira lokacin wannan takun mai suna masu gudu su gudu.
Na'am. To sunan taken kenan.
Shine taken ƙarshe.
Na'am. To yanzu Alhaji Dan Gambo Sarbaɗe, za ka iya mana alƙawarin cewa nan da kwanaki nawa Garkuwar Cindo zai iya dawowa ɓangaren arewa, ko kuma ba za ka gaya mana ba kawai sai dai mu gan shi?
Na'am.
Nake so mu ji.
To ai Abu na farko, yanzu idan na yanke maka hukunci, ka gani ba hukuma bane, domin sai hukuma ma ta ba da umarnin ga lokacin da za a fara abubuwa.
Gaskiya ne.
Mu a shirye muke.
Na'am.
Da duk sanda Allah ya kawo ƙarshen wannan abu. In Allah yadda, ina sa rai ma a Kano za a fara takun masu gudu su gudu.
To alhamdulillahi, wato Alhaji Dan Gambo, mun ji daɗi sosai sosai wannan hira da muka da kai ta tsawon minti 10. Kuma insha Allahu rabbi, masu kallo, kamar yadda kuke kallo na ni Musbahu Kano YouTube da nake kawo muku hirarraki daban-daban da ta 'yan dambe da kuma ma iyayen gidan 'yan damben jihohi daban-daban. Insha Allah rabbi, ku ci gaba da biyo mu a cikin channel ɗina na Musbahu Kano YouTube, za ku dinga samun hirarraki kamar haka, wato da 'yan damben kansu da iyayen gidansu da masu wahalta musu da kuma wayannan. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Ku ci gaba da biyo ni a cikin channel ɗina, za ku dinga samu hirarraki kamar haka. Ni ne naku Musbahu Kano, ina gaishe da kowa da kowa masu kallon mu. Kai ma Alhaji Dan Gambo, mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma Allah mai da kai ogere lafiya inda ka zo nan Kano lafiya, Allah mai da kai lafiya, mun gode.